Wanda a yanzu da muke magana, kamar yadda Malam ya faɗa, akwai yara masu rai sun kai 38, akwai waɗanda ake riko sun wuce 10. Yanzu duk wanda ya kalle ni ya san cewa ina cikin godiya Allah. Kuma abin da nake gaya wa mutane kullum, kai ka san wallahi ba ni da wayon da zan iya riƙe mace huɗu da yara sama da 40 ko kusan 50 in ba Allah ya riƙe su ba. Kenan mun koma nahnu narzuquhum, Allah ne mai ba su, ni dan aike ne. Wato arzikinsu nake ci in raɓe da su, ni ma ƙoshi. Haka asalin abin yake. Wannan shine asali. Matasa, ina so ku ji ni da kyau. Zan iya tunawa yaron nan ya ɓata shekara 2 ko 3 yana neman police academy. Abokanansa duk sun gama jami'a. Sai na ce mishi, baro police academy nan tunda abin ya koma siyasa, ka zo ka shiga jami'a. Yanzu ya shiga jami'a shekara 1 ko 2 ya aurensa. Shikenan, ƙarshe ba ya da abinci a boko. Ina cikin wanda ya sha wahala karatun boko. Da ka san Kaduna, zan ce ma tun daga wani ƙauye Rafin Guza har NDA a ƙasa nake zuwa boko saboda son karatun boko. Amma Allah bai sa na taɓa samun kwabo a boko ba. Amma Allah bai rufa min asiri ba. Allah bai rufa min asiri ba. Allah bai bani abin da zan ci ba. Duk abin da ɗa yake samu, zan iya tuna lokacin da mahaifina ya ce ka riƙe karatun Alƙur'ani. Duk abin da Allah yake wa ɗa da Alƙur'anin na Allah zai maka. Wallahi a duniyan nan ban ga abin da Allah bai mun ba. Ni dai ban gan shi ba wallahi. Kama daga gidaje, motoci, na sai mota sabuwa ta fi 10 da kuɗi na, ba wani sai mun ba. In sai wannan in canja wannan, sun fi 10. Na sai gidaje da kaina. Duka waɗannan abubuwa waye man su? Matasa, in za ku yi aure, ku yi aure, ku rabu da Turawa, 'yan iska ne kawai.